Ga an waye gari a iya wannan abu in ka ji sai ka ɗauka gaskiya ne. A taƙaice wannan ayar, kafin mu fassara ta, mu faɗi kuma sababin nuzul na ayar da kuma mai ayar take nufi a wajen malaman musulunci. Yan Shi'a suna kafa hujja da wannan ayar cewa wai na Hafsa da na Aisha sun kafirta. Hujja ce akan wannan ayar ta nuna cewa su kafirai ne. Da haka a ciki mahallin shahidinsa shine da Allah yake cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukum. In kun tuba zuwa ga Allah, sai suka fassara sagat da zagat maimakon su fassara ta da malat. Abinda Allah yake cewa zuciyarsu ta karkata, sun yi kuskure, amma su sai suka fassara cewa zuciyarsu ta karkata har sun kafirta. To kuma wannan ba zai baka dama ka fassara ka fahimci ayar ba sai ka samu sababin nuzul na ayar da ya faru Allah ya saki faɗi wannan magana a cikin wannan Alƙur'ani na. Da haka za mu kuma fassara ayar da farko. Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu lak? Saboda menene kake haramta wa kanka abin da wato Allah ya halasta maka? Tabtagi mardata azwajika, dan neman yadda matanka. Wallahu ghafurur rahim. Ka shina cewa Allah subhanahu wataala mai gafara ne shi kuma mai jin kai. Allah ya ce qad faradallahu lakum, Allah ya wajabta cewa tahillata aymanukum, za ku warware wato rantsuwar ku. Mutum ya rantsi akan abu, to akwai hanyar da yake bi ya warware ta, wanda kuma wannan babi ne mai zaman kansa. Abin da Allah ya faɗa kenan. Allah ya ce wallahu maulakum, kuma Allah shine mai taimakon ku, wa huwal alimul hakim, kuma shine masani kuma mafi iya tsari wanda yake kayanta al'amura su tafi daidai. To sai kissar Allah ya ce wa id asarra nabi, tana lokacin da Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sirri ila ba'd azwajihi, zuwa shashin wasu matekunsa, hadisan wani zance, ɗaya daga cikin shashin matansa yayi sirri da ita. Walamma naba'at bihi, lokacin da suka yi sirri ya ce kar ta faɗa kowa, kuma ta je ta faɗa. To sai Allah subhanahu wataala ya sanar da manzon Allah cewa nabba'at bihi kuma wa azhara Allahu alaihi, Allah ya bayyana masa abin da ta faɗa. To falamma nabba'at bihi, lokacin da ya zo ya bata nabbaha bihi, ya bata labari da wannan abin da suka yi sirri cewa ba za ta faɗa ba, kuma ta zo ta faɗa. To a arrafa ba'dahu, sai sanar da ita shashin abin da suka yi ga abin da ta ce, wa a'rada an ba, kuma ya ɗauke kansa ya rabu da ita daga shashi. To kuma sai take tambayar sa man an ba ka haza, me ya waye ba ka wannan labarin? Qala da ba aliyal alimul khabir, masanin abin da ke koyi, mai ba da labarin abin da ke gaibi, shi ya gaya mu wannan. Kuma Allah ya ce ka gaya musu in ta tuba, in sun tuba da su da ita da wanda suka tattauna, to fa qad sagat qulubukuma, dama ku biyun zukatan ku sun karkata, kun yi kuskure abin da kuka yi. Da haka wa in tazahara kuma, in kuma kun ce za ku je ku haɗa kai akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce to fa inna Allahu maula, Allah shi kuma shi zai taimake shi, wa wato wasalihul wal malaika, da malaika da wa Jibrilu, da Jibrilu, wa salihul mu'min, da kuma bayan Allah mu'minai. Sannan bayan haka ma wal malaikatu ba'da zalika zahir, za a samu mala'iku kuma gaba ɗaya za shiga wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hakan ta sha faruwa idan za a wato hau kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah yakan sa mala'iku ceto idan za a yi masa, kamar yadda aka faɗa wancan wanda ya ce zai zuba masa ainihin wannan mahaifa, cewa falyadaku nadiya sanadaku zabaniya. To don haka wannan shine abin da ya faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga da shi da ɗaya daga cikin matansa. To wace ce wannan abin ya faru gare ta? Ita ce Nana Hafsa, a ɗan gidan Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, ɗaya daga cikin matan Annabi, kuma ɗaya daga cikin matan Annabi, kamar yadda aka faɗa, ummatul mu'minina, cikin iyayen mu'mini. A in ka koma tafsiri na wannan ayar ko kuma sababin me ya faru Allah ya faɗa haka, akwai kissa guda biyu. Kissa ta farko shine kissar da ake kawowa ta Mariyatul Qibtiyya, a wadda Mariyatul Wasallam, wanda ita ba mata ce ta Annabi ba, ita sadaka ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ba a rabon kwana da ita ko da yaushe. Annabi ko ma ba annabi ba ne kai, in kana da baiwa ya halasta ka taka ta a lokacin da ka ga kana da buƙatar haka. Saboda ka ba ta cikin mata. To sai wasu malaman suka ce, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo a cikin ruwayoyin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas da waninsa, cewa wannan Mariya Qibtiyya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara da ita daga a cikin ɗakin ɗaya daga cikin matansa, wanda zai iya koma a ce kan Hafsa. Wannan ce ta faru kuma ta nuna bata ji daɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ta nemi kada sake ma kusanta ta nan, kuma Annabi ya mata alƙawari ce amma kar ta gaya kowa. Saboda haka wannan magana kuma daga baya ta zo ta ba da labari ga ɗaya daga cikin 'yan tim ɗinta, tunda kamar yadda ya tabbata a hadisi, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun rabu gida biyu. Akwai ɓangaren Nana Aisha da 'yan tim ɗinta. Wannan ko duk zama haka mata suke, al'amari ne na ɗabi'a dangane da kishi na mata. Akwai ɓangaren Nana Aisha, a ƙarƙashin tim ɗinta akwai Nana Hafsa, akwai kuma wanda ake cewa Sauda, akwai Safiya. Wayannan su huɗu su ne suke ƙarƙashin wancan ɓangare. Akwai kuma ɗaya ɓangaren da Nana Ummu Salama ita ce kamar jagora. To Nana Ummu Salama da shauran mata irin su a Sauda, a afwan, irin su a Ummu Habiba, irin su Maimuna, irin su Zainab bintu Jahsh, wayannan su kuma suna ɓangare guda. To da haka wannan dai shine abin da wasu daga cikin malamai suka faɗa, amma wannan kisar mai rauni ce. Abin da yake mai tabbatacce wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari, wanda malaman musulunci suka ingantawa, shine asalin abin da ya faru shine ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da take ɓangaren Ummu Salama, ita ce da ake kira Zainab bintu Jahsh. Ita ce take da dabara irin tasu ta mata. Duk sanda Annabi ya zo ya shiga ɗakinta, in yana kewaye, kafin ya je wajen wacce zai kwana a ranar, sai ta samo zuma. Idan ta samo zuma, sai ya zamanto ta wato yi ƙoƙari ta ba wa Annabi ya sha wannan zuma din, saboda ta san yana son zuma. Na daga cikin abubuwan da Annabi yake so sallallahu alaihi wasallam shine zuma. Dan haka ita wannan baiwa Allah sai ta samo zuma. To zaman shan zuman nan sai ya ɗan ƙara lokaci a cikin ɗakin. To su kuma wancan tim ɗin sai su rasa me ake yi a ɗakin haka. Ka san su mata ba sa raina abin da wato kai kake ganin ba komai ba. Ɗan daɗe wannan da ake yi, sai suke ganin me yake yi a ciki har ya daɗe haka. To dai suka gano zuma yake sha, don haka suka haɗa tim da Nana Aisha da Nana Hafsa. Su aka rawaito wannan daga bakin Nana Aisha, ita ta faɗi wannan magana. Da kuma cikin Sahih Bukhari ta faɗi cewa abin da ya faru kenan, suka yi magana da Hafsa cewa in ya fito, in ɗakin ta ya fara shiga, ta gaya masa ta jera bakin sai na wani abu da ake cewa magafir, ba shi da daɗin wari. Sai ta ce haka ta ji. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son wari ko kaɗan. To in kuma ma ɗaki na ya zo, in na Aisha, nan ma abin da zan faɗa kenan, ce wato na ji magafir a cikin wato yanayin ko bakin su da ya sha haka yake jin wari. Da haka ne suka haɗa wannan mitin ɗin. Haka yana shigowa sai faɗa na ɗakin Nana Hafsa. To dai ɗa faɗa ɗakin Nana Hafsa, sai ta faɗa masa wannan magana cewa da me ya sha haka? Sai ya ce ai zuma shi ya sha. Ta ce ai kuma warin magafir nake ji, baka ji ba kai? Ya ce ai shi bai ji ba. To dai sai ta kyamaci wannan, ta nuna cewa kamar magafir ɗin ne, ya aka yi haka? Da haka ya ce to shi haka ne ya daina ma shan zuman nan, tunda zuman nan zai janyo matsala. Shi dai zuma ya sha, bai sha magafir. Amma tunda wani na jin wari, to shi ya daina sha. Ya ce amma ta ja bakinta ta shiru, ba sai ta gaya kowa ba, tunda dai shi ne ta suka yi wannan magana. To shi ne ba bayan ya fita, to kaga sun tsira a kenan, sun yi nasara. To kaga sai ta maza ta gaya wa ‘yar uwarta wacce suka shirya wannan plan cewa plan ɗin nan nasu fa an ci nasara. Shine sai ta gaya wa Nana Aisha take abin nan fa an ci nasara fa, an samu nasara. Sai saboda haka wannan ta sa Allah subhanahu wataala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da suka yi. To wannan abin shine laifin. Abu ne ɗabi'a ta mata suka yi, kuma Allah Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana abin da suka yi, su tuba. Idan sun tuba to sun tsira, domin kuskure ne, duk da cewa an shirya cewa amurin ne ɗabi'ai, Al'amari ne na ɗabi'a a wurin mace kishi. Duk macen duniya haka take. Kaga wayannan ummahatul mu'minin ne, amma kaga sun yi kishi, kuma kowace tana so ta nuna ita ce wance a gurin mijinta. Haka ka'ida take. Musamman dole tim din ya rabu biyu. Ita na Aisha kowa ya riga ya san irin sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mata. Kaga sai da ta kai ta kawo a ruwayar da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, mutane a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama in za su yi wa Annabi kyauta, Annabi baya karɓar sadaka, amma sun ana ba shi kyauta, hadiya. To idan za a ba wa Annabi hadiya, sai mutane sahabbai sun bari Annabi yana ɗakin Nana Aisha, sannan za su zo su ɗauki hadiyarsa su je su kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a san me hikimarsu ba. Har sai da ta kai a ragowar ɓangaren da na faɗa, dama hizbai ne kamar inda na faɗa, malamai haka suka ce ɓangare biyu ne, don ka gane kes ɗin ba wani abu ne sabo ba, su ma suna yi wa'ancan. Don wata rana sai suka tashi na Ummu Salama, su wancan ɓangaren suka ce su je ya gaya wa Annabi lallai iji matan ragowar wa'annan na ɓangaren a shelanta wa sahabbai idan za su yi wa Annabi kyauta su daina bari sai yana ɗakin na Aisha, kawai su dinga yi ko yana ɗakin kowace ce, ba sai ita ba. Ta zo ta gaya wa Annabi, saboda ita ma ana ganin tana da fada na Ummu Salama, tunda an san yanayin aurenta, har ya zo da wani sha'air na musulunci ko cewa mijinta ya mutu, Abu Salama, kuma Annabi koya mata wannan addu'a ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Har take ganin kamar zai yi kuwa Allah ya bata wanda ya fi Abu Salama, a gani kuma Allah ya zo ya bata Annabi, kaga ya fi Abu Salama. Aka muka ji wani bawan Allah a nan unguwar, shi ma ba sai na kama sunansa ba, ya zo matarsa ta mutu. Irin matan nan ne da ake cewa shadow woman ɗin nan, masu tare komai, duk rigimar duniya ake kwaso ita take tare komai ita ce. Kai karewa ma ya ce min da asuba ma sai ta gama lazumi take tashi sa ci tashi ta kira sallah ta gama addu'a. Ga wannan baka kai mata kishiya ba ta taso ba, domin kai take tashi sai ta gama cewa irin addu'a nan da mata suke, Allah ba ka san kishi aka ka bari a yi, kana ganin kamar da wasa ne, sai kuma ya hana aina. To irin wannan matar ce sai ta mutu. Shi bawan Allah ne ya zo ya same ni a masallaci da asuba yana ta kuka. Na ce kaga ga addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala in ya jarabe ka da irin wannan kafa wayannan kalmomin da aka faɗa, to Allah zai canja ma da mafi. Ya ce malam za ku samu ya jinjina, ya ce a ka daure ka yi imani. Ya ce to ce amma fa ya rinka ba da labarin ta yana kuka. Wallahi wannan abin gani aka yi ba da wani ba. Kai sai da ya siyar da gidan ma ya tashi ya koma rijiyar zaki. Ya ce ba ya son shiga gidan saboda in ya shiga ko sai ta tuno. Wallahi cikin yadda Allah shekara 2 3 ranar ban gan shi ba a Abuja, ya akar makalla, akar makalla. Ina tsaya da shi, ah malam, muka gaisa. Yace abin nan ba a samu daidai da daidai. Duk da shaura gidan ma ya ce ta kwanta faɗi yake daidai da daidai, inda ga haka haka yake, wallahi komai ya yi daidai da ce to Allah ya saka da alheri. To ita ma ga na Ummu Salama haka abin ya faru gare ta. Saboda haka haka aka yi, ita Ummu Salama Allah ya taimake ta, ita ma ta samu wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da haka. To wancan ɓangaren da tim ɗinta sai suka zama to mutane ne waɗanda su suke ganin ita za a sa a gaba. Suka tashe ta ta je ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a fa daina yin irin wannan, lalle sai ya zo ya faɗa. Kuma ba shi yake yin kyautar nan ba, da shi ya kawo abu ya ƙi ba kowa ya ba wa Nana Aisha, ya kaga sai a ce kamar shi ya abu nan ba zai yi haka ba. Amma mutane ne suke ganin ko ya fi nishaɗi in yana wurin ta, da haka ne kaga an kawo ta kila ko ita za ta rarraba ta ba kowa, ko dai me dai kawai ita dai ake kawo ɗakin. Saboda haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu shiru bai ce komai ba, har dai aka kirawo wata lokaci na Fatima, ita ma ana ganin tana da fada, aka tura. Annabi ya gaya mata cewa ki so abin da nake so, ni ba ni na sa su su dinga kawo. Haka dai har Zainab ɗin, ita wannan wadda abin yake faruwa na asal ɗin na zuma, take ba da zuma, har da kanta ta taso ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. A Nana Aisha tana zaune, ta faɗi maganganun da har suka fusata Nana Aisha, har dai ta martani, har dai komai ya zama to Annabi sallallahu alaihi wasallam dai yana kallon sai ce to dai da abin magana ne kamar da aka shira dai duk mai mata sama da ɗaya ya san ana samun irin waɗannan al'amura da kishi. To wannan abin ne na ɗauko wannan kisan ne don ku gane cewa ana yi dama, ba wai su suka ƙirƙira ba. Na Hafsa da Nana Aisha ne suka ƙirƙiri kawai kar a kuma cewa wai kar a ba Annabi ya ci gaba da shan zuma ba. Dama suna yi. Akwai wannan ɓangare, akwai.
Ko wannan ɓangare haka suke a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, team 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 biyu. Wannan ko duka malaman musulunci a sun yadda haka aka yi. Kuma ka kuma sai Sahih Bukhari da Sahih Muslim, Kitabul Khitba, za ka ga wannan bayanin da nake maka na cewa wato Nana Aisha da kansa ta ce matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance hizbaini, a ɓangare guda biyu ne, can leader su Nana Aisha, nan leader su Nana Ummu Salama. To kuma a daidai nan ma ya kamata idan mun jan hankali mata a dinga gaya musu, dan za a miki kishiya ba yana nuna fa wai ba a san ki ba ne. Duk da cewa fa Nana Aisha ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusanta a cikin matansa kamar inda ya tabbata a nasoshi da yawa, amma fa duk a gaban da aka yi wayannan kishiyoyi duk gaba ɗayan su, domin ba wacce ta riga a ranar sallallahu alaihi wasallam suna na Khadija, ita kuma su ma zauna da Nana Aisha ba sai da ta mutu sannan aka kawo Nana Aisha. To dan haka kowace a gaban Nana Aisha, amma kuma kaga bai nuna cewa kuma har yanzu an daina santa ba. Da kamata ku gane ba ana nufin in an miki kishiya wai ba a saki ba ne, dan wata haka take faɗa wai an mata kishiya an ne ba a san ta, an fi son wata, ba haka ba ne. Ga Nana Aisha duk a gaban ta wajen mutum takwas suka zo bayan ita. Saboda haka wannan yana nuna maka cewa haka ake zama, kowace ta zauna da halinta, kowace kuma ta yi ƙoƙari ta nemi soyayyar mijinta. Dama ita soyayya ne ba a daidaita ta. Allah ya ce wala tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Ko kun yi kwaɗayi ka ji san da kake musu daidai da daidai, ishadili zai wahala. Amma dai Allah ya ce fala tamilu kullal mail, kada ka fata zaruwa kan mu'allaka, kamar da ita kamar ita wata shafafiya da kakkai haka. Abin da ake so ke ki ƙoƙari ki nemi soyayya ga ainihin mijinki. To a nan gurin sai mu zo mu round up. A cikin laifin nan menene kafirci a ciki? A cikin wannan laifin na cewa harkar kishi, wannan ta shirya, wannan ta shirya, menene abin a cikin abin da yake kafirta mutum har da dama harkar kishi tsakanin mata da mata? Babu. Sai dai in kin wuce ka'ida sai a ce kin yi kuskure, kamar yadda su suke so su hana Annabi sallallahu alaihi wasallam yin abin da yake halal ne a wurinsa, shine Allah yake nuna musu in sun yi haka sun yi kuskure, zukatansu sun karkata. Don haka littafi da wani mutum da ake cewa wato Ummi, mai sunan littafin sunansa kenan Tafsirul Ummi, kun koma haka ya rubuta, ko littafin su masu Siratul Mustaqim, su a wurin su Nana Aisha wai a wannan ayar sagat ɗin nan qulubu kuma da Nana Hafsa wai sun kafirta. Ijma'in malaman shi Shi'a ne akan wannan. Da haka lalle sai mun dinga kula kada wani zo da sabon karatu. Ya za a ce matan annabi, mutanen da aka ce ma la ilaha laka nisa min ba'd ko kada bai halasta ba bayan su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara auren ba, auren masu ba. Kuma aka ce in ya mutu kada wani ya aure su, haramun ne. Na Aisha shekarar ta 18 Annabi ya bar duniya, amma haka ta karasa rayuwarta ba ta yi aure ba. Saboda me? Saboda duk wanda ya aure ta uwarsa, ya halatta mutum ya aure uwarsa? Bai halasta ba. Da haka in kana zagin na Aisha ko kana ganin mata wani gani gani, ka kwatanta da uwar da ta haife ka, ka gani. Wannan ƙaramin misali, domin ta uwar da ta haife shi, shi wanda yake wannan bayani. In ya kwatanta za a ga ɗaya uwarsa shi ta kaɗai ta haifa, ko ba ce uwar wani bace sai dai shi. Amma ita wannan uwar duk musulmin duniya ce. Ko kuma sai a zo ana kawo wani karatu kamar wasa, sai kuma ka ga yara wasu masu ƙarancin hankali wai suna yadda da irin wannan karatuttuka. Da haka dai a taƙaice wannan ita ce ayar da na ji ya kamata mu ɗan yi bayani a kai cewa a cikin ayar ba wani maganar kafirci, magana ake yi ta kuskure. Sannan kuma a cikin ayar yana nuna wa mata dama al'amari na kishi a tsakanin mata abu ne wanda yake ɗabi. Wata ba ta da haƙuri, wata kishinta yana da zafi, wata kuma tana da kishin amma tana da dabara. Kamar yadda kakanninmu suke ba mu wata kissa, ita ma wata kawai rashin kishi, in an bar gurinta an tafi wajen ɗaya sai ta zo ta laɓe ta juyo me ake yi a can. Dole duk dare har sai da waccan ta gano tana laɓe a gindin taka, amma da yake ita ta iya dabara, ba ta yi rigima ba, sai ta yi wani abu, sai ta yi shiru. Sai da ta zo tana laɓiya sai ta ce da mijin, ita ce fa take laɓiya tana jin duk abin da muke yi. Ci zai mata magana, ta ƙyale ta, ka ga yadda ya kamata ya bani, bari sai ta kuma dawa zan gaya ma yadda za a yi. Sai ta je ta shiryo, sai da suka bari ta zo, sai waccan wanda ake walaban sai ta ringa cewa, ni ko Uwar wance ce ba ta aka gaya mata cikin dare, cikin dare mahaifiyarta ta rasu. Da a gaya mata mana tunda mutuwa ce ta ba za ta yi bacci ba, kar ka gaya mata. Tana ji shi kuma ana cewa baba ta mutu. Sai kawai ta wallahi dama ɓoye mun kuke yi, aka ce da za ta aka mata shiru. Wai ɓoye mata ake dama baba ta mutu, ta sa kuka sai mayafi sai gida. Tana zuwa gida aka ce laɓa kike yi, dama laɓa kike, gashi nan wannan maganar kuma gashi ba mata ba ta mutu ba. An zo kuma ana kamar abin da sai kuma ta ji munafunci. To saboda haka mata sai sun koyi ko da zaman kishi ne da ake yi, dabara ake yi, ba fitowa ake yi a irin yadda ake sawa yanzu a labarai, wannan ta kashe wannan, wannan ta yanka dan wannan, wannan duk hauka ne, wannan hauka ne da maguzanci da dabbanci ma a haɗe. Dama kishi dai al'amari ne na mata, kuma wannan al'amari ne na ɗabi'a na halitta, amma ana yin sa ne bisa wato kada ya wuce abin da yake ake cewa shari'a. Kowace sai ta yi iya dabarunta, sai ta ga yadda za a yi ta karɓe a ainihin wato mijinta ba tare da ta yi abin da wato ya saba shari'a ba. Tun daga addinin musulunci ya faɗa kuskure ne ko da ana yin kishi tsakanin mata, wata ta yi abin da ya wuce wa shari'a. Shine abin da aka faɗa na Aisha da na Hafsa, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Kada kishinki ko dan ana ƙaunar ki ya sa ki haramta wa mijinki abin da yake halas. Kada ki haka a ce ai ta hana shi kaza, ai ta hana shi kaza dan kin ga yana son ki. In kika yi haka to shi kuma ko da kishi ne, to wannan yayi sabo ne, kuskure ne. Saboda haka a ɗan taƙaice ina ga wannan shine abin da wato zan ɗan yi jan hankali a kai. Ayar ba ta magana kafirci, kuma duk mutumin da ya zo ya ce magana ce ta kafirci, to ka gani ɗayan biyu ne. Ita kalmar kafirci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kai dai ka san ba za ta hau can ba, in kuma ta hau can ba kuma za ta dawo kanka. Ɗayan biyu ne dama, kar ka soma kai wanda ma abin nan ina ma ɗan akuya zai je itunkuyi goron dutse, ai ka ga kansa zai wurin kawai. Ina kai ina taɓa waɗanda Allah ya riga ya yarda da su. Kai kana ma neman ka san makomaka, baka san makomaka ba, kana ta yi dai ko an karɓa ko ba karɓa ba, wai ku ga kuna yan gaba gaba. A wannan kuskure ne, Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa